To ganyen tafasa kuma, duk mutumin da yake da matsala ta fata, dan da iya samun mutum kullum in damuna yi wasu ƙuraje suna fito masa. Wani kuma ba damuna ba ne, kullum in yayi tafiya yana samun ƙaiƙayi. To maganin da ake yi na fata, wanda har yanzu an yi bincike ba a samu maganin da Allah ya sa masa albarka yake cire cutar fata a ƙanƙanin lokaci ba, suka ce ba kaman ganyen tafasa. Amma ganyen tafasan kaman yaya ake so? In busasshe ne kar ya wuce ƙaramin cokali, in ƙaramin cokali ne kar ya wuce sau biyu. Sai kuma hanyar da na ga mutanen da suka ci gaba suke yi, ana niƙa 'ya'yan a haɗa shi da ruwan sabulu a dinga yi ma yaro wanka da shi, ko kuma ana haɗa ruwan a kwaɓa shi da zuma a shafa jikin yaro, ko kuma ana kwaɓa ruwan zallansa da ruwa a shafa jikin yaro a bar shi na awa 1 zuwa minti 30, sai a kawo ruwan zafi a wanke. Bayan ya sha aka masa haka, duk cutar fatar da yake da shi da izinin Allah, Allah yana iya warkar da shi. Domin kai naka shan magani ne, waraka yana hannun Allah.